Babu salami ala sibyan, babin da yake magana dangane da yin sallama ga yara kanana. Lafazin as-sibyan jam'i ne na as-sabi. As-sabi yaro ƙarami wanda bai kai balaga ba, as-sibyan wato in suna da yawa kenan. An Anas radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah shi kare da gare shi, annahu marra ala sibyanin, ya wuce ta ya sallallahu alaihi wa sallam, zalla kasance na da ya ga yara in zai wuce salama ne da wa hasbi. Malamai suka ce a ciki akwai alkhairai masu yawa. Alkhairi na farko ya da sallama, tunda a can hadisan bayan mun karanta manzo Allah ya ce mai afshu salam, ku ya da sallama. Ko mun karanta a cikin hadisin sahabin da yake cewa manzo Allah ya umarce ni da abu guda bakwai, ciki ya ce bi ifsha'i salam, ya da sallama. To kaga idan manya kaɗai za a yi wa banda yara to bata yaɗu sosai ba, tunda cikin al'umma akwai yara akwai manya, amma idan za a yi wa kowa da kowa to an baiwa sallama dama na taime ta yaɗu. To fa'idar da ke ciki ya ta sallama din. Na biyu, raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Na uku, bayar da koyarwa ga su yara din, sai su ga ake haka ake yi. Na huɗu kuma, su yara za su soka idan kana yi musu haka, kana musu sallama za su soka. Sannan na biyar kuma, hakan na sa mutum ya rage girman kai, kamar kana tirsasa kanka ka dawo ƙasa, har don duk wanda kai wa sallama kamar akwai wani nau'i na jawo kanka daidai da shi ko jawo shi daidai da kai, ko kai kayo kasa kasa inda yake ko ka dago shi sama ka kawo shi daidai martabarka, shi yasa har kai masa me kai masa sallama. To wannan yana taimakawa wajen ya rage wa mutum girman kai ko jijji da kai in yana yi yau da gobe yau da gobe, ko da yana da cutar girman kai sai ya ga to wannan din na ɗaya daga cikin magungunanta da za ta magance masa girman kai. To akwai alkhairin da ya fi wannan? Kaga dai ko koyarwa kawai a ce yara sun koyi wannan, ai ba ƙaramin abu.